Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to tambaya na shine, ka ɗaga murya sosai yadda za mu saurare ka mu fahimta. A nace wato tambaya ta ita ce, a to a taƙaice gashi dai wato Allah ya halicci mutane duka, kuma wato mu halittansa ne. A kuma mun kasance wato a ƙasashe daban-daban, kuma wato kalan fatan mu ma kuma daban-daban. A to yanzu tambayan shine, to me yasa ne wai kam Allah ya bar baƙaƙen fata ake ta gana musu azaba a wannan duniyan ne? To ba damuwa, kar ka damu, zan ba da amsa, zan baka amsa. To da ya kamata ka sani duka wato wa'innan halittu da ka gani halittu ne na Ubangiji. To amma 'yan adam daga cikin halittunsa su suke ciro wani tsari na hukunta wani lamari. Yanzu bari baka ɗan wani misali. To bayanai wato da wasu cocunan duniya suka yi, suka ce baƙaƙen mutane da suke duniyan nan wato 'ya'ya ne na wani da ake kira Ham. To a faɗin su sun ce tarihin ya samo asali ne bayan ambaliyan da aka yi lokacin wato Annabi Nuhu da ruwa ya mamaye duniya. Labarin yana Bible a Genesis Sura na 9 in ka karanta labarin Nuha. Suka ce yana da 'ya'ya uku, Sam, Ham da kuma Japheth. Suka ce a wancan lokacin suna sana'ar noman wato grapes. Suka ce daga kuma wannan 'ya'yan grapes ɗin wato sukan haɗa wato abin da ake kira giya. Wai wata ran Nuha sai ya sha ya masa yawa, sai ya kwanta tsirara a bainan jama'a. Ina karanto muku ne fa daga Genesis chapter 9 na Bible. To daga cikin 'ya'yansa guda uku na Ham, Sam da kuma Japheth. To da Ham ɗin ya ga babansa wato tsirara, ya gan shi kwance tsirara a bainan jama'a, sai abin wato ya matuƙar bashi dariya. Sai ta dariya. Waye ta dariya a cikinsu? Wato shi Ham ɗin. Spelling ɗin sunan Ham ɗin da suka yi shine Ham, Ham. Kuma wannan kalmar Ham ɗin suna ɗaukansa a matsayin kalmar wato alade. Kun san Turawa suna son kwai da alade, alade da kwai. Kun san yadda ake spelling ɗin Ham ɗin alade ya ne? Daidai ne, kun sani. To shi dai wannan wanda ake kira Ham ɗin daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu Ham, wato shi wannan wanda ya ga tsiraicin babansa ya ta dariya, wato shi Ham ɗin. To sauran biyu 'ya'yansa da suka zo suka gan shi, suka ji kunya, ba su ji daɗi ba a yanayin da suka same shi. Sai suka je suka nemi wato ƙyallen yadi, suka dawo suka rurrufe jikin baban. A bayaninsu suka ce duk da dai Annabi Nuhun yana shaye, amma dai ya san abin da yake faruwa, sai dai ba zai iya ɗaukan wani mataki ba. To suka ce da giyan ta sake shi ya dawo hankalinsa, sai ya fara tsinuwa. To na san duk wanda ya karanta littafin zai iya tuna wato da tsinuwan da ya masa akan cewa ta yanayin yadda yake so wato ya kasance. To na san da in har ka taɓa zuwa makarantar karatun Bible to zaka iya tunawa. To a lokacin ne ya ambaci wato tsinuwan da zai faɗa akan wannan ɗan uwansu. To shine su yanzu a cikin bayanansu sukan ce wato mu baƙaƙen fatan nan da muka kasance a duniya mu ne wato ƴaƴan ko jikokin wannan Ham ɗin. Wato wanda ya yi halayya na aladen nan ya ta dariya wa tsiraicin baban shi. To kaga su a bayanin su laifin kakanmu ne wato har yanzu yake shafan mu. To su ma suka ce sai sun yi tsayin daka domin su tabbatar cewa wato mun kasance a yanayin da muke a wulakance. Aikinmu shine zubar musu da shara ko mu yi ta musu aiki a ma'aikatunsu. Suka ce ayyukan wahalhalu su ne ƙaddaran da ya hau kanmu. Kai da ji ka san ɗan adam ne ya ƙirƙiro wannan labarin. Kawai dai wani hanya ne na kashe ma gwiwa domin a ƙasƙanta ka. Sun manta sun ce Allah ya halicci mutane ne wato a irin siffansa. Kuma suka ce kowa daidai da kowa yake, an halicci kowa ne wato daidai wa daida. Suka ce wato a mafi kyawun halitta daidai. To amma ƙage-ƙage wato na wa'innan mutane ta hanyar da za su samu nema su kashe maka gwiwa su ci gaba wato da tozarta mu. Suka ƙirƙiro labarin nan, suka ƙirƙiro masa hujja, kuma suka sama masa gurin zama domin su samu wato su samu gaban da za su yi ta wato wulaƙanta baƙaƙe. To amma Alkur'ani mai girma, wannan littafin na Allah wato Kur'ani mai girma ya ba mu cikakken bayani a bayyane yanda wato bambance-bambancen adam ya samu asali. To amma ina so ku da kanku ku yi hukunci. Na shin ya cancanta amsan da ya bayar ya daidai da amsan da 'yan adam suke nema ko kuma a'a? To Kur'ani ya ce, amma bari in karanta muku da asalin larabcin sai in fassara muku. Ya ce, Ya ce, ya ku mutane.
Ya ayyuhan nas.
Wato yana magana ne akan dukkan mutanen duniya, African, Indian, Chinese da 'yan Eskimo da kowa da kowa ma.
Ya ayyuhan nas.
Ya ce, ya ku mutane.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
Allah ya ce mu ne, wato yana nufin shi ne wato muka halicci wato maza da mata. Mun halicce ku ne daga ɗaiɗaikun wato namiji da kuma wato na mace.
Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila.
Kuma mu ne muka halicce ku a ƙasashe da yarurruka wato daban-daban. Ya ƙara bayani, Ya ce kuma ba wai don ku wato wulaƙanta juna ba.
Lita'arafu.
Ya ce ba don komai maka yakan ba sai don ku dinga gane junan ku. Misali kamar wannan Mr. John, zaka gane dan yaren Zulu ne, wani John ɗin yaren Faza, wani John ɗin ka gan shi kuma yaren Swazi ne, wani John ɗin kuma ka gan shi a ce maka ɗan Ingila ne, wani John ɗin ma kiran shi daban ka tambaya a ce French ne, wani in ka gan shi daban a ce ɗan Germany ne. To domin mu dinga gane junan mu aka halicce mu kaloli daban-daban, ƙasashe daban-daban da yarurruka. To amma da yake zuciyar ɗan adam cike take da cututtuka, saboda su samu damar yin tsangwama suka ƙirƙiro wato ƙararrayi. To Allah Maɗaukaki ya halicce mu duka matsayi ɗaya, dukanmu muna da dama wato mu mori yanci wato guda ɗaya, babu bambanci, babu wani hukunci da aka hukunta a wani ƙasa, yare ko kabila da aka ba da dama wato a ƙasƙantar da wasu akan matsayi ko kuma na halitta ko wani abu na daban. To domin sauraron ƙarashin wannan amsan, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.